Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da zuwa Deen Talk Show. Idan wannan shine farkon lokacin da kake zuwa wannan YouTube channel ɗin, ko kike zuwa cikin wannan YouTube channel ɗin, ko kuma kuke kallon wannan bidiyon, Deen Talk Show shiri ne wanda Deen Creatives take kawo muku a kowane lokaci a cikin kowane irin sati domin ilmantar da mu, faɗakar da mu akan irin abubuwan da suke tafiya a cikin online businesses da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin cewa mun ci gaba, da kuma wato shawarwari da kuma abubuwan da ya kamata a ce mun guje su domin samun ganin cewa mun samu ci gaba a cikin irin online businesses da muke, wanda suka shafi irin su graphic designing, video editing da ma sauransu. Insha Allah za mu dinga gayyato muku wato manya-manyan baƙi suna zuwa, kuma muna tattaunawa da su akan ji ya yanayin tafiyansu yake, kuma a wane irin matsaloli suka samu, kuma menene suka koya a cikin irin tafiyansu, domin su ma su faɗa mana, kuma mu ma mu ilmantu da su, kuma mu ma mu ƙaru insha Allah. Saboda haka ga shawari guda ɗaya: kar ka manta ka tabbatar ka danna alaman ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka sake sabon bidiyo. Kar ku manta da in kun gama kallon wannan bidiyo ɗin, yana da kyau ko kuma za mu yi wato ji daɗi idan kuka danna mana liking a cikin wannan bidiyon, ku taya mu sharing wannan bidiyon. Baƙonmu na yau ba kowa bane face stunt double ɗina. Ka san me Bature yake kira da stunt double ai? Kamannin mu iri ɗaya, sunan mu iri ɗaya, maganar mu iri ɗaya, idon so komai mu ma dai iri ɗaya da shi ne. Ladies and gentlemen, ku taya mana ko kuma ku taya mu yi masa barka da zuwa, wato babban baƙon mu a yau, Deen. So Malam Deen zai zo ya ɗan bamu wasu shawarwari. Kuma maudu'in da za mu tattauna a kai yau shine akan wato hanyoyin da ko kuma abubuwan da ya kamata a ce graphic designers sun guja a wajen samun ci gaba a cikin yanayin kasuwancin graphic designing ɗinsu. Ba sai na faɗa ba, kowa ya sani, musamman yanayin arewa, yanda abubuwa suke faruwa a arewa, akwai graphic designers da yawa, amma ba graphic designers da yawa bane suka iya positioning ɗin kansu a cikin wato social media ba. So daga ƙarshe zai kasance ma ba sa samun customers ɗin da za su zo su yi patronizing ɗinsu. So irin waɗannan abubuwan wasu matsaloli ne suke ja, shi ne Malam Deen zai zo ya faɗa mana, ko kuma ya faɗa mana wannan graphic designers ɗin me ya kamata a ce su guda. Kar ku ji na ce graphic designers, wannan ba ya shafi zallan graphic designers ba ne. Shi online marketing yana da connection. Yanda ake marketing ɗin wani abu, haka ake marketing ɗin wani abu ta wani siga, amma so akwai similarities zan ce. So ko da a ce kai ba graphic designer ba ne, ko da a ce kai kana sayar da kaya ne, ku tsaya ku saurari abin da Malam Deen zai faɗa. I hope kuma na tabbatar da cewa zai kawo mana abubuwa masu yawa kuma wanda za su amfane mu. Kafin mu shiga, Malam Deen dai graphic designer ne, video editor ne, kuma shi ne founder na Deen Creative. Kuma ya koyar da mutane da yawa, actually ya koyar da mutane da yawa yanda ake graphic designing da video editing. So online tutor ne dai a taƙaice, kuma co-founder ne a Skill Class, yeah. So saboda haka Malam Deen, muna maka barka da zuwa. To Malam Salahuddin, ina godiya. Yawwa Malam Deen, so saboda haka ka ji abubuwan da muka tattauna da wato mutanenmu ko kuma masu kallon mu, ga maudu'in ma da muka faɗa musu akan wato hanyoyin da ya kamata a ce sun bi sun guji wato wasu matsaloli da za su iya tunkaran su wato a cikin yanayin abubuwan da suke yi na online businesses, musamman graphic designers. Duba da yanayin da abubuwan da yake faruwa da graphic designers, kai ma ka sani sai a hankali, kai ma kana ɗaya daga ciki. So saboda haka za mu so ka bamu wasu shawarwari ko kuma ka faɗa mana mene ne ya kamata a ce mutane sun guja domin ganin cewa sun samu ci gaba a cikin hidimansu na graphic designing, ya zamana sun yi scaling up sosai. Malam Deen, gare ka. To Malam Salahuddin, ina godiya. Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda maudu'in mu ya yi magana a ciki, so zan tafi ciki kawai a gurguje, shi ne magana ko kuma batu ne kawai akan wasu matsaloli ko kuma hanyoyin da ya kamata a ce mutane sun bi domin ganin cewa sun kauce wa wasu matsaloli da suke faruwa a cikin industry na graphic designing.
So za mu iya ce graphic designer, amma kuma in total ma za mu iya ce gaba ɗaya business owners, online business owners, digital marketers, social media marketers da sauransu. So ni abu na farko wanda na fuskanta da yake faruwa a cikin industry ɗin da yake sa mutane kake ganin suna samun ci baya shi ne actually refusal to accept negative feedback. So muna magana akan wannan, za ka ga in aka ce refusal to accept negative feedback, mutanen mu ba sa son negative feedback. So misali client ne za ka yi masa aiki ka ba shi aikin shi, so ya dawo maka da feedback, idan ka ce masa kana buƙatar feedback, ya kake ganin aikin, so kai mu abin da muke so shi ne kawai client ya ce mana aiki ya yi kyau, ya yi, ya yi, ya yi, so irin waɗannan abu. So amma kuma in reality yana da kyau ka karɓi negative feedback, ka koya ma kanka kwantar da hankalinka wajen karɓan negative feedback. Domin a cikin negative feedback a ciki ake koyon abubuwa sosai, a ciki ake koyon abubuwa sosai. Saboda da negative feedback ne za ka fahimci wani matsala ne ya faru da kai, mene ne kuskurenka a cikin wannan designing ɗin, sai ka samu sai ka gyara. Haka zalika ma a kasuwancinka, idan ka je ka yi order, mutum ya yi order abu ne daga wajenki ko daga wajenka ka tura masa, so negative feedback yana taimakawa wajen oh ka gane cewa fa ka yi kuskure ashe a nan gurin, so ka ga hakan zai sa kenan ka gyara nan gaba. So mutanen ba su son criticism, ba sa son irin harsh criticism, a faɗa musu cewa sun yi ba daidai ba, so ba sa so. Meanwhile wannan babban kuskure ne, saboda haka mutane yana da kyau su gyara sosai. Na biyu kuma maganar da zan yi shi ne magana akan wato using outdated resources, using outdated resources. Graphic designer abu ne na trend, graphic design abu ne na trend, ba graphic design kaɗai ba, online marketing, online business strategy abu ne na trending, abu ne na trend. In dai fa kana so ka ci gaba a cikinsa, so abu ne na trend, you must follow trend. Ka gane? So idan ka zo kana yin graphic designing ɗinka, ka daina amfani da resources ɗin da ka ajiye su fiye da shekara 3 a ajiye, ka zo kuma kana amfani da su, ba ka updating, ba ka updating, ka dinga zuwa online a wajaje da yawa, site da yawa, kana dubo resources ɗin da suka zama updated, ka dinga amfani da su. Wannan suna ƙara ma designing ɗin mutum ƙaimi, client su ga cewa fa wannan mutumin ya zo da wani sabon abu. So wannan zai taimaka maka sosai wajen yin scaling up a cikin yanayin kasuwancinka na graphic design. Haka zalika ma a online business ɗinki, a online business ɗinka, yana da kyau ku sani ko kuma ku nemi hanyoyi da dama, strategies masu trending wanda aka is tested and trusted, mutane suna so kuma yana aiki, sai ku ga cewa da mu da ku duk mun samu kuɗi da yawa tunda abun na samun kuɗi ne. Za mu shiga na uku. Na uku shi ne mafi yawancin mutane ba su da clear understanding akan principles of graphic design. So ba ma mu yi magana akan principles of graphic design ba, principles of business gaba ɗaya, principles of online business. Mutane ba su da waɗannan clear understanding ɗin akai honestly. So magana akan principles of graphic design, ba kowa ba ne ya san principles of graphic design ba. Graphic designers ɗinmu na yanzu sukan zo ne sai su yi tsalle kawai su shiga cikin abun. Sai ka ga sun zo kawai su yi tsalle sun shiga cikin abun ba tare da sun je an koya musu da kyau ba, ka gane? Su kawai damuwansu su iya amfani da softwares ne, su iya amfani da softwares. Shi ya sa ka ga online tutors sun yi yawa. So tun da dama mutane abin da suke so su iya amfani da softwares ne, mutum zai ɗan je ya ɗan yi wani class ɗin shi kaɗan, in ya ɗan gano wasu hanyar da ake amfani da softwares ko Pixel Lab ko After Effects ko wani abu makamancin haka, musamman smartphone graphic designers. So kawai zai zo shi ma ya hosting class ɗinsa, ya zo ya tula mutane kawai ya koya musu yadda ake amfani da software. So in baka san principles of graphic design ba, graphic design ɗinka ba zai scaling up ba. Idan kuma graphic designing ɗinka bai scaling up ba, babu yanda za a yi a ce kasuwancinka ya yi scaling up, ko kuma a ce mutane ma sun ga design ɗinka sun ji suna so. Shi ya sa kullum za ka dinga boring design, za ka dinga design marasa kyau, design marasa amfani. Abu ɗaya da zan ba ku shawara a kai shi ne, ko kuma zan ba mu shawari a kai shi ne, actually a cikin graphic design, actually wannan principles of graphic design shi ne 80% na graphic design.
Wannan software ɗin da ake magana is just 20%, just 20%. A cikin principles of graphic design ne za ka san wane hanya ya kamata ka bi ka ɗaura wani abu a wani abu, wani irin colours ya kamata ka yi amfani da shi, kuma wani irin resources ya kamata ka yi amfani da shi. Ya za a yi ma ka yi jera resources ɗin ko kuma me ake kiransa, su elements ɗin, ya za a yi ka jera elements ɗin su zauna daidai kuma su zauna yanda ake so, su zauna yanda ya kamata. So kun ga wannan yana da matuƙar muhimmanci. In dai magana akan principles of business ko kuma principles of graphic design, sai mu kwana a nan muna tattaunawa a ciki. So haka zalika a kasuwancinki, a kasuwancinka, ku san principles of wannan kasuwancinku. Wane hanya ne asali wannan kasuwancinku yake aiki a online? Wane hanya ne? Ba wai kawai ka iya sayan kaya kuma ka ce wai za ka sayar ba, ka zo Facebook kawai ka dinga rubuta wa mutane abubuwa fefe kawai saboda wai su sayi kayanka, ba za su sayi kayanka ba. Ko ma za a siya, ba za a siya da yawa ba, sai dai a siya out of pity. ‘Yan kasuwa nawa ne suka iya copywriting tsakani da Allah? Mu yi wannan maganar tsakani da Allah, ‘yan kasuwa wani bai iya rubuta copy mai kyau ba da zai ja hankalin mutane. So ka ga you have a lot to learn, okay? So principles of graphic designing, principles of business yana da matuƙar muhimmanci sosai. To masu kallon mu, zan ɗan katse Malam Deen a nan gurin saboda na ji sai zuba yake, yana ta zuba, yana ta zuba, yana ta maganganu, wasu ma ba ni ganewa, wasu principles wasu. So Malam Deen, mun gode dai gaskiya, kana ba mu nishaɗi sosai, don wannan abun is very important a ce mutane sun sani, don ni ma na fara ƙaruwa da maganganu da yawa a ciki. So masu kallon mu, ya kamata a ce mun ɗan bashi break, so mu ɗan tafi hutun taƙaitaccen lokaci, kun gane ai, saboda kar mu bar shi ya ta zuba, ya ta zuba duka ya yi exhausting ɗin energy sa. Dan ya ce ya zo ya faɗa mana abubuwa da yawa, amma kuma na ga sai zuba yake, so ba na so a ce ya yi exhausting ɗin duka energy sa kawai a cikin maganganu kaɗan ba mu je hutun rabin lokaci ba. So yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba. So mu je hutun taƙaitaccen rabin lokaci, yanzu za mu dawo. Masu kallon mu, gashi mun dawo fum fum fum, mun dawo daga cikin hutun rabin taƙaitaccen lokaci a cikin shirinmu na Deen Talk Show. Sunana Salahuddin Muhammad, kuma ni ne mai gabatar da wannan shiri na Deen Talk Show. Baƙonmu na yau kuma ba kowa ba ne face Stuntdouble ɗina, mai kama da ni, mai magana irin nawa, mai hanci irin nawa, baki irin nawa, ido irin nawa, gashi irin nawa, kai irin nawa, jiki irin nawa, wato Deen. To ni suna Salahuddin Muhammad dai kamar yadda na faɗa. Wannan shirin kuma Deen Creatives ita ce take kawo muku. Kar ku manta, in dai ba ku danna mana subscribing ba, dan Allah ku yi subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa. Dan Allah kar ku manta da ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon. Malam Deen kamar ya yi wani tambaya ne? A bai tambaya ba. So please and please ku mana comments, in na godiya ne ku gode wa Malam Deen, ku taya ni gode mishi dan Allah a wajen comment section kafin ma mu gama. Kun gane, dan na san komai yana tafiya yanda ya kamata. So Malam Deen, a gare ka kuma yanzu, na ji ka ɗan yi wasu maganganu kuma mun amfana, saboda haka da Allah za mu so a ce ka ci gaba, ka ci gaba daga inda ka tsaya, dan ka yi abu guda uku kuma ukun nan sun shiga cikin ƙwaƙwalwa na sosai, sun zauna. So gare ka Malam Deen, muna ji. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. So Malam Deen ya Salahuddin ya yi bribing ɗina da coffee guda ɗaya. Da biyar na so in faɗa, but ya ce mun lallai sai na ƙara ma mutane guda ɗaya, sai na ƙara mana guda ɗaya. So Malam Salahuddin, bribing ɗinka ya karɓu. Na sha coffee, na ji daɗi. So barkanmu da dawowa, yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. So yanzu akwai abin da ake kira one shirt doesn't fit all. Honestly, it doesn't. Idan na yi magana akan one shirt doesn't fit all shine, kai graphic designer ne ko kuma kai business owner ne. So misali graphic designer, sai ya kasance kana designing ɗin kalan designing ɗin da kake so, saboda kana da naka unique way ɗin da kake bi wajen yin designing. Honestly, kowa na da nashi unique way ɗin. Ina da nawa, wasu na da nasu, wasu na da nasu ko. So idan client ya baka aiki, sai ka ce kai ma dole wannan unique way ɗinkan za ka bi wajen yi masa design. Kana ganin zai yi aiki in client ɗin ba ya so? Kuna ganin zai yi?
Ku danna mana a comment, ku danna a comment ɗin. Kuna ganin hakan zai yi aiki? Honestly ba zai yi ba. In kuna ganin zai yi, ku danna a cikin comment ɗin saboda mu ɗan samu debate kaɗan. Honestly ba zai yi ba. Ni to me I said ba zai yi ba. Idan kana da naka unique way ɗin, kada ka zama kaman wani dutse ka kafe mai kafiya. Business owner bai kafiya, musamman entrepreneur, small entrepreneur bai kafiya. Kar ka yi kafiya a cikin yanayin lamarin kasuwancinka. In an baka designing, ka yi designing yanayin yanda client ɗinka yake so. Ko da a ce kai in ka zo yin design ɗinka, ka yi naka unique way ɗinka. Ka gane? So a wannan ne ya kawo mu cewa in za ka yi ma client designing, ka tambaye shi me yake so first, wani kalan abu yake so. Kun gane? Ka tambaye shi me yake so, wani kalan abu yake so, kuma ta yaya yake son wannan abun. Ka tura masa da samples ya gani. Ka tura masa da samples ya gani. A wannan ne ya kawo mu batu akan portfolio. Honestly ba kowane graphic designer ba ne yake da portfolio ba. Wani ma bai san meye portfolio ba. Kana business owner, kana online business owner, baka ma san meye portfolio ba. Shit man, ya za a yi to? Yanzu abin da nake so ku fahimta shi ne zamaninmu ya canja ko? In za ka yi kasuwancin online dole sai ka shirya saboda akwai competition da yawa a ciki. Yanzu mutum ya ce turo min samples ɗinka, sai ka koma gallery ka kana ta nema, kana ta nema, kana ta nema, kana ta kafin nan ka ɗan samo wasu kafin ka tura masa. Honestly ni ma I was a victim a da akan irin wannan. So idan kana so abunka ya tafi efficiently, ka yi creating portfolio. Kun gane? In ka yi creating portfolio za ka samu sauƙi a cikin lamarinka. So mu ci gaba da maganar mu. In ka tura masa samples ya gani, ko kuma kai portfolio ɗinka ka tura masa, a cikin portfolio ɗinka idan ya gani zai ga kalan wanda yake so, zai ce maka kalan wannan nake so. Kun gane? Za ku tattauna da shi, ku tattauna da kyau. Inda kake ganin akwai kuskure ko kuma an yi designing ɗin da a samu matsala, ka ba shi education. How many of you does this? How many of you does this? Mutane nawa ne a cikin ku tsakani da Allah suke yin ma clients education? Ka faɗa mishi ga abin da ya dace, ga abin da bai dace ba. Ko da a ce wannan abin shi yake so. Wasu clients ɗin suna da kafiya akan abin da suke so, na sani. But ka ba su education, ka ba ma waɗanda ya kamata, ka ba su education, haƙƙinsu ne. Idan sun ga suna so shi kenan, in ba su so sai ka musu yanda su suke so. Kun gane? So ka ga ba za ka yi kafiya ba. So one shirt doesn't fit all. Kar mu kasance masu kafiya. Mu ma muna da unique way ɗinmu na yi, amma in mun zo ma clients kada mu musu yanda mu muke yi. Kun gane? Mu ba su wato kaman choice, mu ba su choice, mu tura musu portfolio su gani, su ga kalan design ɗin da suke so, kafin nan sai mu yi musu kalan waɗannan design ɗin. Kun gane? So wannan shi ne. Yanzu za mu shiga na gaba akan batu ne shi kuma akan practicing only when you have a task. Wannan shi ne babban matsalar mu. Abin da muke yi, dalilin da ya sa ka ga graphic designers skill ɗinsu baya improving shi ne ba sa practicing sai an ba su task, sai an ba su aiki. Sai an ba su aiki ko na 1,000 ko na 2,000 ko na 3,000, sai ka ga mutum ya je yana ta researching, yana ta wahala, yana ta tambaya, yana yi, yana turawa, yana a gyara mun nan, a gyara mun can. Ha! Why? Why? Ba ka practicing. Ko soja baya taɓa yin training a ranar yaƙi. Kun taɓa ganin soja ya yi training a ranar yaƙi? Ka ga sai an yi training ɗinka na shekaru kafin nan ka fito, ka ga ka iya yaƙin kenan. Iya abin da za ka je za ka yi shi ne ka shiga ka je ka yi yaƙi. So ku mance da wannan classes ɗin da ake maka na graphic designing. Wallahi wannan classes ɗin suna saka ka a hanya ne kawai, amma ba sa koya maka komai. Kun gane? So da practicing da kuma associating da wasu graphic design communities, a nan ne za ka fahimci ga fa yanayin asalin abubuwan da suke tafiya, kuma ga yanayin asalin yanda ake tafiyar da abubuwa. Kai ma sai ka yi. A lokacin da kake practicing, a lokacin za ka sake samun ƙarfi. A lokacin skill ɗinka zai sake building, zai building da kyau. Ko bango ne boom za ka duka ba ka da matsala, no shaking. So graphic designing bai da wahala ni dai as far as I'm concerned. In dai har kai practicing, da na ɗauke shi abu mai wahala, amma da na zo ina practicing, ina practicing. So in na ga design, sai dai ban samu resources ɗin ba, zan iya replicating ɗinsa. So what? Kun ga bai da wahala kenan. Zan iya ɗago nawa creativity, ko in ce zan yi design kan kaza, kuma in ce kalan haka nake so, kuma in yi design ɗinsa kuma ya fito. That's it, that's just it. When you practice more, you become more good. Not perfect, you will never become perfect, but you become good. So kun ga wannan shi ne na biyar ɗinmu. Okay, Malam Salahuddin, wato Host ɗinmu kenan, mai gabatar da shirin. So I don't know, za mu ba ku ɗaya na ƙarshe kuma mai matuƙar ma'ana kuma mai matuƙar muhimmanci. Yana da matuƙar muhimmanci honestly. Zan ba ku na ƙarshe mai matuƙar muhimmanci. Wannan na ƙarshe mai matuƙar muhimmanci shi ne focusing on just learning a skill. Abin da yake kashe mu kenan. Wannan ya fi komai kashe mu. Focusing on just learning the skill ya fi komai kashe mu. Mutum in graphic designer ne, ko kuma in za a ba shi aikin graphic design, ko kuma in zai shiga graphic design ma kawai, zai shiga ne ya yi ta practicing ɗin skill ɗin zalla kawai saboda ya zama skill ɗinsa ya yi ƙwari. Ok, skill ɗin ya yi ƙwari, ka samu kuɗi da skill ɗin? Yanzu shi ne tambayan. Ka gama makaranta, na ji ka fito da first class, ok, wanda ya fito da first class ma, ba third class ba, ya riga ka samun aiki, ana biyan sa albashi. Kai har yanzu kana waje, honestly kana waje kana nema, kana ta neman aiki, kana ta neman aiki, meye riba? Zama first class ba shi ba ne, abin shi ne wannan ɗan ilimin da ka samu, ta ya za a yi ka iya utilizing ɗinsa ka samu kuɗi da shi, musamman a skill, musamman a digital skill, abin da yake faruwa kenan. So idan ka samu skill, ko kuma idan ka koyi skill, ka koyi business of the skill. Bayan ka koyi skill, ka koyi business of the skill, ka koyi yanda ake kasuwantar da wannan skill ɗin. Ba kowa ba ne ya iya kasuwantar da graphic designing ba, not everybody honestly. So ka koyi skill kuma ka koya yanayin yanda ake sayar da wannan skill ɗin. Ka dinga koyon sa a tare, ka dinga koya. Bayan ka koyi skill ɗin, ka zo ka koyi yanda ake kasuwancin, ka koyi skill ɗin, ka koyi yanda ake kasuwanci, ka koya wato strategies da dama, sabbin strategies, ka dinga updating, kana karatu, ka dinga karanta e-books, ka dinga karanta littattafai, kun gane? So a nan ne za ka samu ilimi masu tarin yawa akan yanda ake kasuwantar da graphic designing. Saboda haka ni dai, as far as I'm concerned, ‘yan waɗannan su ne abubuwan da na kawo muku, kuma ina fatan cewa so kun ilmantu kuma kun ɗan faɗakartu da wasu abubuwa. Kuma ina fatan in dai hakan ne, please ku yi amfani da abubuwan da kuka koya, kuma na gode. So Malam Deen, ka yi magana da yawa, ka yi magana da yawa, kuma mun gode. Bribe ɗin coffee ɗin nan dai ya shiga. Good, so mun gode da ƙara mana guda ɗaya da ka yi. Saboda haka mun gode. Ba mu san ko kana da wani saƙon da kake so ka faɗa wa masu kallon mu ba. In akwai, please ka ɗan, ka gane, a gurguje kawai. Sai dai kawai in ce a ci gaba da ƙoƙari, matasa mu fito mu ma mu nuna ma duniya abin da muke da shi, musamman matasan Arewa. Kuka duba yanayin YouTube, gaskiya zan ce I commend Deen Creatives, not myself, not myself. I commend Salahuddin Muhammad da ya fito mana da wannan shirin na Deen Talk Show. Ba ma commending ɗinsa ba, ba ma in ce ya yi aiki mai kyau ba. So abin da ma zan fara faɗa shi ne, idan ka duba yanayin Arewa, yanayin abubuwan da suke faruwa a irin YouTube channel, a irin social media ɗinmu, za ka ga duk mafi yawanci fa, ba kowanne ba, za ka ga shashanci ya fi yawa, kaman rawa ne, mene ne, you know this, that, that. But mutane nawa ne suke irin wannan su fito su faɗakar da mutane akan yanayin abubuwan da suke tafiya? So honestly za ka ga ba su da yawa. Kuma to amma kuma waɗannan mutanen su ne kuma aka fi wato irin downgrading ɗinsu, downsizing ɗinsu, so ba a ba su support ɗin da ya kamata. So zan ba ku shawarin wannan YouTube channel ɗinsa, abubuwan da suke cikin wannan YouTube channel ɗinsa suna da matuƙar muhimmanci dan na duba personally, kuma premium abubuwa ne. Honestly ba kowa ba ne zai zauna ya maka waɗannan tutorials ɗin ya saka a YouTube channel ba saboda wasu su gani, sai dai ya siyar da shi. Kun gane? So please, ni zan ba ku shawari ko kuma in roƙe ku on his behalf da ku danna masa subscribe. Ku yi subscribe a cikin YouTube channel ɗin nan, kuma ku tura bidiyon sa, ku yi sharing kenan ma 'yan uwanku domin su ma su kalla. Ku taya shi, shi kaɗai ba zai iya komai ba, but ko da a ce, kun gane, ku taya shi ko da liking, ko da liking ne ka danna masa bidiyon, it's very okay. So that's just what I would say. Wannan sai kuma mun kawai zan ce peace. Saboda haka masu kallon mu, mun zo ƙarshen shirinmu na yau a cikin Deen Talk Show daga Deen Creative. Sunana Salahuddin Muhammad, kuma ni ne mai gabatar da wannan shiri na Deen Talk Show. Kar ku manta da subscribe ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Da Allah ku taya mu sharing ɗin wannan bidiyon, ba don halin mu ba, ku taya mu sharing ɗin wannan bidiyon, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk wani lokacin da muka saki sabon bidiyo. So yau mu yi magana akan wato hanyoyin da za a bi, kar ku manta da topic ɗin. Hanyoyin da za a bi, abubuwan da ya kamata a ce a guda, abubuwan da za a guda domin samun ci gaba a cikin online business, abubuwan da za a guje su domin samun ci gaba a cikin online business, abubuwan da za a guje su domin samun mene ci gaba a cikin online business. Wannan shine topic ɗinmu na yau, kuma Malam Deen ya bamu enough thing, enough da muke buƙata. So wannan shine ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma mun haɗu a wani lokaci. So love you guys, love you, see you in the next video.